Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Naku ne wanda za a yi dambe na girma magajin kuɗi, wanda za a ci kuɗi ₦250,000. Za a fara wannan dambe a ranar Alhamis idan Allah ya kai mu, wanda kuɗi za ku ba da 'yan dambe ƙwaya uku, Gurmada za ku ba da 'yan dambe ƙwaya uku, Jamus za ku ba da 'yan dambe ƙwaya uku. Zan fara buga damben nan daga ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Wanda suka yi na ɗaya a gurbin suna da ₦100,000 daga aljihun gurbin magajin gurbin su tafi su sha ruwa. Wanda suka yi na biyu suna da ₦70,000 su tafi su sha ruwa. Wanda suka yi na uku za a ba su ₦50,000. Wanda 'yan dambe ne za a cire ƙwaya uku uku kacal. Sai na wasu ɗan da kudu za a cire su ma mutum biyu biyu, wanda za su buga mutum shida kenan. Wanda suka yi na ɗaya za a ba su ₦30,000. Wanda suka yi na biyu za a ba su ₦20,000. Yau muna ranar Litinin, daga gobe mun ba da har zuwa Laraba a gaba ba mu suna yan dambe. In ma kana da ɗan damben ka wanda yake wani wuri, to ka bata hana ka kawo shi ba, amma iya mutum uku nan kacal za ka ba da. Za a fara dambe ranar Alhamis. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za a yi final, wanda suka ci a ɗauka da kofin mulkin magajin da kuɗi a ba su. Amma bayani daga bakin mai bayani aiki gurbin magajin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maza da mata. To ni na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma bi izinin Allah ta'ala za a cika wannan alƙawari. Amma abin da nake so, su 'yan dambe ko da wani lokaci su ba 'yan kallo annashuwa, saboda kowa na shigowa nan don ya ga damben, ba a tsaya a yi ta take-take ba. A'a, ka buga a buge ka, an ga waɗuwa kuma an ga ci an ga tashi. Za ka ci wani wuri, wani wuri kuma a cika. To haka dambe take. Kamar Real Madrid ne da Barcelona, kuna tunanin za a ci Barcelona sai a ci Real Madrid. To haka ake yin dambe ai, ba za a samu shi ba. A yi dambe yadda za a ba kowa sha'awa, ba a tsaya wasa ba ciki. In an san za a tsaya wasa, to da Allah kada a mai. A yi dambe kawai, ni na ba da kai, insha Allah ko ni ake nema zan yi shi. Bi izinin Allah ta'ala. Allah kai mu lokacin, Allah tashe mu lahiya.
Wannan kofi da za a fara na girma magajin girbi ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Wataƙila idan baka samu kofin girma magajin girbi ba, in ka yi sai ka samu kofin nan na ɗan galadima. In ba ka samu na ɗan galadima ba, idan Allah ya baka kofin sarkin yamma, wannan kofi guda uku da aka fara za mu jera su. Muna gama kofin girma magajin girbi, za mu fara kofin nan na ɗan galadima. Sati mai kamawa, sati na sama za mu tafi kofi na mai girma sarkin yamma, wato kan giwa DPO. Sannan akwai gagarumin kofi na Alhaji Nasiru Wambo, shi ma wanda za a buga. Wani uban nan kai. Allah ya bi da ya rogo. Allah ya taimaki sarki, sarki ya samu wuri ya zauna. Ta mu je dan.
Na dai mu gada yanzu ni dai na faɗa muku da masu YouTube da ku